Malam Ara wani Bayarabe ne mutumin Ogomosho. Ya zo nan Kwantagora da haja tasa kamar yadda kuke ganin Yarbawa masu haja a ko'ina. Ya zo da jari mai yawa ƙwarai da gaske, misalin jaka 2. Lokacin da ya yi ƙarfi kuɗinsa suka tasamma jaka 4, sai ya soma juya hannu yana sayan shanu yana kaiwa Ilori yana sayarwa. Idan ya sayar sai ya zarce ya sayo haja ya komo Kwantagora. Wannan tafiyar da ya yi da ya sayar da shanu sai ya wuce Ogomosho ya gaida danginsa. A nan ya sami labarin wani mutum mai yin kuɗi, sai ya tafi gare shi. Bayan sun gaisa sai ya tambaye shi abin da ke tafe da shi. Ya ce, na zo ne ka taimake ni jari na ya ƙaru. Mutumin ya tambaye shi, jarinka nawa ne? Ya ce jaka 4 da fan 50. Ya ce ya bashi shi ko ya riɓanya masa su, wato ya bashi jaka 9. Sai Malam Ara ya kawo kuɗinsa duka ya bashi. Mutumin ya ce masa ya tafi ya nemi randuna guda 4 sabbi, ya cika su da ƙanƙara. Ya nemo ya cika. Da kigon naka mai aljana ya zo ya shafi randunan nan sai suka zama kuɗi su duka. Ya umarci wawan naka da cewa kada ya fara aiki da su sai bayan kwana 30. Da faɗin haka a ran nan zakara ya bashi sa'a ya bar garin. Malam Ara kuwa Allah Allah yake ya ga kwanan nan 30 sun cika. Cikarsa ke da wuya ya buɗe randuna sai ya ga gaskiya ta yi halinta, kuɗi dai sun koma ƙanƙara. Daga ran nan Malam Ara ya komo Ara-ara, sunan wani rago a Hausa mara hankali. Hankalinsa ya rabu da shi. Yanzu yana nan Kwantagora ba kuɗi ba hankali, in ji Malam Dikko Gidado Zaria Kwantagora.